Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu yi nazari game da wani abu da ya janyo cece-kuce a kafafen sadarwa na zamani, cewa wani mawadaci hamshaƙi ya baiwa wata shahararriyar fina-finan Hausa motar hawa kimanin ta miliyan 6. Wani abin sha'awa, waɗanda ke suka akan wannan magana da yawa daga cikinsu waɗanda suke kallon fina-finan ne. Na'am, dama ba don su suka taso da magana ba ma, ire-irenmu da ba kalla muke ba bai zama dole mu sani ba. Tsakanin waɗanda suka shafi wato wannan harka a sana'ance da waɗanda ba su shafi harkar ba a sana'ance, suna bi ne, ma'ana su suke tara musu kuɗaɗe. An samu mutane da dama na ta wato faɗin albarkacin bakin su akan wannan kyauta da aka yi. Da yawa daga cikin waɗanda ke nazari akan abin cewa suke yi, kamar da na ga wani ya rubutu a shafin sada zumunta cewa akwai wani dattijo wanda aka ɗauko hotonsa aka saka, kamar da kuke gani a nan, ya faɗi sunansa a cikin rubutun, cewa wannan dattijon tsohon ɗan fina-finan Hausa ne da ya jima, wanda shi da'iman ma a fim ɗin yana fitowa ne a mutum mai tsantseni da gudun duniya da ƙyamatar abin hannun wani. Amma kuma tsawon shekaru da ya ɗauka yana waɗannan fina-finai, ba a samu shi wannan mutumin ko shi ko waninsa ya duba wannan ya yi masa kyauta ta mota ba. Me yasa ba zai duba irin waɗannan mutane ya masa kyauta ba, sai dai ya nemo wata budurwa mai jini a jika ya ɗauki wannan mota ya bata da sunan ta kwatanta wani abu na gudun duniya?
Elmi, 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 Elmi. Elmi, which key, which car be this? Which key be this? Which key? Which key? Oh yeah, nah, let's go there.
Da muka yi kyas da ke maimakon ki ban labari.
I she surprise me, na surprise. Oh yeah, now congratulations, fine girl.
Dan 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 tsaya kusa da mama saboda na. Albarkacin mama ne fa, ko haska ni.
Oh yeah, now.
Kwanan nan ni ma an samu irin ta.
Oh yeah, now.
Ni mama ta mutu.
Oh yeah, now.
Zan samu albarkaci.
Let's go there. Let's go there.
Saboda haka a taƙaice darajar Annabi Muhammadu, in Allah ya so ya yarda, an dinga yi kenan, kuma an dinga yi mutane abin alheri har a koma ga Allah.
Oh yeah, now. By God grace. By God grace.
Allah ya rufa asiri, Allah ya sa a kashe lafiya.
Congratulations, Elmi. Oh yeah, now. Oh yeah, do like this. Oh yeah, do like this. Oh yeah, now. So this car, Elmina, this sabon motan Elmina, please, a prayer for her. Enjoy and have fun.
To da farko, gabanin ma in faɗi hukuncin wannan abu da aka yi a shari'ar musulunci, bari in faɗi hukuncin abin a hankalce. A hankalce, idan muka duba yanayin da al'ummar mu take ciki na matsin rayuwa, a halin da ake ciki yanzu akwai mutane dubbai waɗanda suke mutuwa ta dalilin yunwa. Akwai waɗanda suke haukacewa ta dalilin yunwa, wasu su faɗa shaye-shaye. Shi wannan mawadaci da zaka tambaye shi, shin a unguwarku, a maƙwabtanka, kai balma a danginka, babu wani talaka miskini wanda idan ka ɗauki naira miliyan 1 ka bashi ka fitar da shi daga cikin talauci da ƙangin rayuwa? Dole zai ce maka akwai. Wannan dole ita ce za ta zama amsar da zai baka. To dan me ba za a fitar da irin wannan kuɗi da aka fitar aka sai mota aka ba wata mace ba, a raba talakawa abinci, wanda idan ka aikata haka ka buɗe wa kanka ƙofar shiga aljanna? Shi yasa masu magana da dama ke cewa mai kuɗi makullin aljanna a hannunsa yake, shi yake ƙin buɗewa. Abin takaici ne a ce mutum ya ɗauki kuɗin da sun kai naira miliyan 6 ya iya ɗaukar mota ya ba wata mace, wacce wannan matar ba Ƙur'ani ta karanta ka ji daɗi ba, ba wani abu ta na addinin musulunci wanda ka yaba ba, a'a, fim take kake kallon wasan Hausa ta burge ka, ka ɗauka ka bata. Shin wannan kuɗi da ka fitar ka sayi wannan mota mai tsada ka ba wannan mace zai sa Allah ya ji kanka ya maka rahama, ko ko zai sa wa dukiyarka albarka, ko ko zai zame maka hanyar shiga aljanna, ko ko akasin haka ne? Ina da yaƙinin cewa duk wanda ya ɗauki dukiyarsa ya ba da a wata hanya ta saɓon Allah, to wannan dukiyar da ya ba da zai janyo masa rashin albarkar dukiya, zai janyo masa fushin Allah, zai janyo masa asarori da yawan gaske a cikin samunsa, saboda ya ɗauki ni'imar da Allah ya masa ya gudanar da ita cikin saɓon Allah. Ka'idar Allah ce, in ka gode zai ƙara ma, in ka butulce zai azabtar da kai. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Babu wani abu da zai sa Allah ya riƙa azabtar da ku in kun gode kun yi imani. Allah ya kasance mai godiya ne masani. Ma'ana idan Allah ya maka ni'ima ka gode masa ta hanyar bin Allah da wannan dukiya, to Allah zai ƙaro maka, yana kuma sane da kai subhanahu wataala. Amma idan ka butulce ka tafi kana ciyar da wannan dukiya a hanyar da Allah baya so, to fa kamar baka gode wa Allah bisa wannan ni'ima ba, babu abin da wannan zai janyo ma sai fushin Allah subhanahu wataala. To da wannan muke ganin cewa duk mutumin da yake da dukiya a irin wannan yanayin da yunwa ke kashe mutane, ya rasa inda zai saka wannan dukiyar.
Naira ɗaya har miliyan 6, sai ta hanyar ya ba wata mace mai fim kyauta da sunan cewa ta burge shi, ta zama mai gudun dukiya. Tare da ga wasu nan suna buƙatar dukiya ɗin, yunwa tana kashe su, bai ba, ya ɗauka ya bata. Ita fa a wasa ne take gudun dukiyar. Da a ce a gaske ne take gudun dukiyar, da ya bata mota sai ta ƙi karɓa. Kaga ba a gaske ba ne, a wasa ne take gudun dukiya, amma ya ɗauki mota mai wannan tsadar ya bata. To saboda haka wannan musiba ce babba, kuma abin da yayi kamar da kuka gani hakan ya janyo masa maganganu marasa daɗi. Kuma wannan ya isa ya zama darasi ga duk wanda Allah ya bashi dama ya riƙa ciyar da dukiyarsa a hanyar da Allah yake so. Idan ka ciyar da ita a hanyar da Allah baya so dan neman yabo, madadin a yabe ka, sai dai ma a riƙa zagin ka. Domin kamar yadda na faɗa, naira miliyan 6 yanzu idan ya ce zai sayi abinci ya raba, buhun shinkafa nawa zai raba? Gidaje nawa ne zai yaye wa yunwa da ƙishirwa? Aƙalla a ce gidajen nan kowane gida ya samu buhun shinkafa ɗaya, mutum nawa ne zaka sharewa kuka da hawaye? Wataƙila wani daga nan gurin, mutum nawa ne zaka sharewa kuka da hawaye? Wataƙila wani daga wannan arziki da ka saka masa na wata ɗaya a gidansa, da matsaloli ne suka dabaibaye shi, shikenan ya samu firi da zai iya fita ya je ya nema, kaga rayuwarsa ta daidaita. Da haka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne aka tafka, kuma wannan abu da ya faru kusan wata 'yar manuniya ce game da halin da mutanen mu ke ciki yanzu. Wani hali ne da ya samo asali daga rowa da rashin fidda zakka na mawadata. Shi yasa addinin Musulunci ya buɗe ƙofa, ya ainihin sanya sharaɗi da ƙa'ida cewa duk wanda Allah ya hore masa dukiya dole ne ya fitar da zakka. Saboda ta dalilin fitar da zakka shine za a tirsasa mutum, ko da a ce ba mai jin kai ba ne, dole dai ya san in bai ba Allah zai fushi da shi, zai fitar da kuɗin da za a raba wa talaka, wannan zai rage talauci. To ya kuma idan mawadatanmu suka wato ƙara akan bayan fitar da haƙƙi na wajibi, har suna iya yin nafila, ciyar da miskinai, taimakon talakawa, suna iya fitar da kuɗaɗensu domin taimakon masu ƙaramin ƙarfi? Ba shakka idan muka yi haka, to matsalolinmu za su yi kaɗan, talauci da wannan yawan sace-sacen da wannan ta'addancin duk zai wa al'umma mu sauƙi. Amma yadda mawadata suka maƙe hannu, suka zama marowata, suka zama babu wanda yake cin gajiyar kuɗinsu wani lokacin sai karuwai da 'yan iska da maroƙa da mawaƙa da 'yan fim, to sai Allah ya jarraba al'umma da abin da kuke gani. Kuma duk mutumin da Allah ya masa dukiya ya zama da ba zai ji kan talaka ba, sai da ya ji kan wani mutum wanda ya burge shi ya nishaɗantar da shi a wata harka ta gafala da wasa, to ya jira shi ma ta hanyar da Allah zai biyo masa, zai faɗa cikin matsala, Allah ba zai ji kansa ba, zai buƙaci Allah ya taimaka masa, Allah ba zai taimaka masa ba, ko da ku Allah ya masa talala a lokacin da ya masa yana ganin yana samu. Abu na biyu, menene hukuncin abin da ya aikata? Amsa a nan, abin da ya aikata sunansa almubazzaranci. Almubazzaranci kuma haramun ne a addinin Musulunci. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Kar ka zama marowaci, ka sanya hannunka ka nade hannu ka kyautatawa baka ba kuwa, ka kuma ka zama almubazzari. Ma'ana addini bai yadda kai ta rabar da kuɗin ka su ƙare ba, ka zama ka dawo baka da shi. Sannan kuma addini bai yadda ka rufe bakin aljihu ba, duk wanda ya tambaye ka ka ce babu, ba yanda za ka taimaki wani. Allah baya son wannan. Ka zama tsaka-tsaki, inji Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ce fataqauda maluman mahsura. In kai ɗayan biyun duka zaka zama abin zargi, abin ƙauracewa. Domin idan ka zama marowaci za a tafi ana zagin ka, ba za a kusance ka ba. Yanda kuma in ka zama almubazzari, ba da nan ba dace duka ɓalɓalta dukiyarka, to za a riƙa zargin ka kamar da shi wannan yanzu ake ta surutu a kansa, ana ta yayi almubazzaranci, mutane suna ta ganin bai kyauta ba, abin da yayi ba daidai ba ne. To haka za a ta zargin ka a ce ai wani da ya samu bai adana ba, haka ya dinga ɓanna, shine ba maroƙa ba yan fim ba kaza, ƙarshe yanzu babu, ya dawo yana make make. Saboda haka ya kamata wanda ya aikata wannan abin ya ma san menene hukuncin Allah game da abin da ya aikata. Da haka almubazzaranci haramun ne. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wato Suratul Araf yana cewa: ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ya Allah, ya ku ƴan Adam, ku riƙi ƙyalin ku a wajen kowane masallaci. Allah ya ce wa kulu washrabu, kuma ku ci ku sha, wala tusrifu, kada ku yi almubazzaranci, innahu la yuhibbul musrifin. Allah baya son mutane masu almubazzaranci. Kula a nan, Ubangiji ya halatta wa ƴan Adam su sa tufa yayin da za su kusanci masallaci, domin zina a nan ana nufin tufa. Wato da nan suka ce sitrul aura wajibi ne mutum zai sallah sa tufa. Kaga kenan ka sai tufa da dukiyarka wannan wajibi ne ta fuskar addinin ka, don ba zai kai ibada ba sai da tufa. Da haka dukiyarka ana so ka yi sutura da ita. Sannan wakulu washrabu, ana so ka ci ka sha don ka samu ƙarfin da zaka bauta wa Allah subhanahu wataala. Amma tare da haka sai Ubangiji ya hana ka akai almubazzaranci, ya ce wala tusrifu, kada ku almubazzaranci, innahu la yuhibbul musrifin. Allah baya son mutane masu almubazzaranci. Kenan wannan aya tana nuna mana gwargwadon abin da kake buƙata da dukiyarka shine ka fitar da dukiyar domin gina rayuwarka, ka inganta rayuwarka, ka yi wa kanka lafiyayyen sutura, ka yi lafiyayyen muhalli.
Ka ci abinci lafiyayye, kai duk abin da kake buƙata gwargwadon iko kai da iyalanka. To duk abin da kai sama da gwargwadon buƙata almubazzaranci ne. Wannan fa akan kanka kenan. Ka riƙa siyan abin da wataƙila ba zai ma amfani ba, wani abu ne na shagala, ko kuma ka dinga siyan abin da ba wani amfani zai ba kana ajiyewa don gani da ido. Duka wannan almubazzaranci ne, kanka kaiwa, amma kuma Allah ya ce baya son kanka aikata. Yaya kuma idan ka ɗauki kuɗinka, ka ɗauki dukiyarka ka ba wani mutum akan wata hanya ta saɓon Allah? Wannan ka fi cancantar ka shiga cikin maƙiya Allah. Allah ba zai taɓa ƙaunarka ba. Shi yasa Sufyanu Thauri, ɗaya daga cikin magabata, Abu Abdullah Sufyan ibn Sa'id Thauri, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, wanda ana ma kamantawa cewa zamanin su, wanda sa'a ne na su Imamu Malik, wanda sa'a ne na su Imamu Malik, wanda sa'a ne na su Imam Malik, har mazhaba gare shi, kamar da ake cewa mazhaba ta Malikiya, mazhaba ta kaza. To Sufyanu Thauri, Allah ya masa rahama, yake cewa almubazzaranci shine dukkan wata dukiya da mutum ya kashe a hanyar da ba ta Allah ba. Duk wata dukiya da ka ɗauka ka je ka kashe a wata hanya ta saɓan Allah, ka yi almubazzaranci. To saboda haka wannan mota da aka ɗauka aka ba da, shin wata hanya ta Allah ta bi? Ita matar wani abu take yi wanda Allah yake so ya ɗauka ya bata? Ko a'a, fita take da'awa irin ta addinin musulunci ya bata domin su samu mota da za su riƙa shiga cikin wajen wa'azi? Abin takaici, da yawa daga cikin waɗanda ke iya ɗaukar dukiyarsu su ba da irin wannan hanya, da malaman unguwarsu za su haɗu su je su ce lasifikar masallaci ta lalace, ko a sayi sola a saka a wannan masallaci, ko kuma muna so mu riƙa fita da'awa cikin ƙauye, ga ƴan uwanmu nan a Fulani riga Kiristoci na zuwa suna mai da su arna, muna buƙatar mota wacce za ka siya mana mu riƙa zuwa wa'azi. Zai wahala kaga sun aikata. Da yawa daga cikinsu ba sa iya yi, amma kuma za su iya ɗaukar kuɗaɗe miliyoyi su ba 'yan fim, suna iya ɗaukar kuɗaɗe miliyoyi su ba wa 'yan ƙwallon ƙafa, duk dan wannan dukiya ta kasance a wutar jahannama. Saboda daga cikin dukiya akwai dukiyar da mai neman ta yake nema ba komai za ta zame masa ba saboda ta zame masa wani linzami wanda zai jagorance shi zuwa wutar jahannama. Allah Ubangiji ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Saboda haka wannan abu da wannan bawan Allah ya aikata, muna masa nasiha da ya gaggauta tuba, ya kuma canja ɗabi'arsa da halinsa, ya mai da dukiyarsa ya riƙa ce da ita irin hanyar da Allah yake so. Duk da yake ba mu ce baya yi ba, to amma ko da yana yi, to wannan dai wata asara ce tafka, domin babu lada, sai dai hakan ya janyo masa alhaki. Da haka ko da kana yi, wato kana ce da dukiya a hanyar Allah, to ka ƙara mai da hankali can. Wannan hanyar da ka ɗauko na ba da dukiyarka a hanyar da Allah baya so ba zai janyo wa dukiyarka komai ba sai asara da taɓewa da fushin Allah subhanahu wata'ala. Abu na uku, idan muka duba gabaki ɗaya sabubban da suke janyo mutane su yi almubazzaranci, za mu ga cewa sabubba ne ba masu kyau ba, kuma sabubba ne da za su jefa ɗan adam a cikin matsala, su jefa ɗan adam a wahalar duniya da ta kiyama. Dalili na farko, galibi waɗanda ke yin almubazzaranci za ka samu suna yin almubazzaranci ne don neman suna, wato don neman yardar ababen halitta. Kuma Allah yana cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa ne suka fi cancantar kan su nemi yardar su in sun kasance mu'minai. Duk wani mutum da zaka nemi yardarsa wanda ba Allah ba ne ba, galibi sai dai zama makiyinka, sai dai ka janyo kanka wata musiba ta dalilin neman yardar wannan mutum. Da haka waɗanda ke ɗaukar dukiyarsu su ba da ita hanyar da ba ta Allah ba, wani lokacin su ba 'yan ƙwallon ƙafa, wani lokacin 'yan fina-finai, suna yi ne don su shahara, don a san su, a ce sun yi kaza, sun yi kaza. Farkon waɗanda za a jefa wutar gobe da kiyama wasu mutane ne guda uku. Daga cikin mutane ukun nan akwai mutumin da za a zo da shi gaban Allah, mutum ne mawadaci, ga dukiya Allah ya bashi. Allah ya ce me kai? Bayan Allah ya tuna masa duk irin ni'imar da ya masa, ya ce me kai don gode mini? Ya ce Allah, ai ban ba wata hanya mai kyau ba wacce kake so a ciyar sai da naje na ciyar don neman yardarka. Sai Allah ya ce ƙarya kake yi, ka yi ne don a ce kai mai kyauta ne kuma an faɗa. Sai Allah ya sa a ja shi akan fuskar sa a jefa shi a wutar jahannama. Da haka duk mutumin da zai ɗauki dukiyarsa ya ba da don neman shahara, don mutane su faɗa, kaga wannan zai janyo masa musiba ta faɗa wutar jahannama, ya zama tawaga ta farko wanda za su shiga wutar jahannama ba tare da ya sani ba. Daga cikin irin musibin da za su iya samun mutum ta dalilin neman shahara da neman suna irin wannan shine kai alacin ɗin wanda bai san kana da shi ba cewa kana da shi. A wannan yanayin da muke ciki, yanayin da ake kama 'ya'yan mutane ana garkuwa da su, a wannan lokacin da ake bibiyar mutum ana ƙoƙari a gano yana da wani abu, idan an gano da wani abu a bi shi a kashe a ƙwace wannan abun. A irin wannan lokacin mutum yake nuna wa duniya, yake buɗa masa cewa yana da maƙudan kuɗaɗe irin waɗannan. Kaga kamar mutum yana gayyato kansa ɓarayi da 'yan fashi da 'yan garkuwa ne. Kaga wannan ma hanya ce daga cikin mummunar hanya wacce ɗan adam zai rusa kansa da kanshi ba tare da ya sani ba, musamman a irin wannan lokacin namu. Daga cikin dalilan da suke janyo mutane suke yin almubazzaranci akwai ainihin wato ko rashin sanin sunnar rayuwa. Ya kamata ɗan adam a ce ya san ma yaya sunnar rayuwa take. Allah riga ya kaddara wannan duniyar ba za a rayu a cikin ta ba sai da kuɗi. Ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, ba za ka saka sutura ba, ba za ka shiga muhalli ba, ba za ka hau abin hawa ba sai kana da kuɗi. To.
To tunda kusan kuɗi su ne lumfashin rayuwar taka gaba ɗaya, ya kamata kai wasa da lumfashinka? Musamman in ka duba cewa ga wani can da ya riƙe kuɗin da da baka riƙe ba. Kuɗin da ya riƙe a da, kai har yanzu baka riƙe rabin rabin su ba, amma yanzu ya dawo yana nan ba shi da komai. Ga wani can da babu, yanzu yayi arziki. To daga nan zaka san cewa wannan dukiyar ba mai zama bace. In ka san sunnar rayuwa, lokacin da Allah ya baka dukiya ba za ka shagaltu da ka ruɗu da ita ba, ka riƙa biye da ita hanyar da Allah baya so. Za ka yi ƙoƙari ka ganimanci damar ka ne wajen yin abin da Allah yake so. Shi yasa manzon Allah ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Ni'imomi biyu mutane suna cutar kansu, mutane da yawa suna zalunta kansu akan su. Manzon Allah ya ce as-sihhatu wal faragh. Na ɗaya akwai lafiya, sanda kake lafiya mutum ya ƙi yin abin da Allah yake so, kuma ƙarshe cuta ta baibaye shi kuma ya mutu gaba ɗaya, ya zo yana da dama. Sai kuma alfaragh, samun dama. Lokacin da Allah ya baka dama ka bi Allah, mutum sai ya ƙi bin Allah. An baka kuɗi ka ƙi kai abin da ya dace, sai bayan an ƙwace kuɗin sai ka dawo kana cewa kai cona, ina ma a ce na yi kaza, ina ma a ce na yi kaza. Mafi girman nadama da mutum zai sai wajen mutuwa, in ya ga mala'ikun mutuwa zai riƙa cewa laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah bai zai hada ka mai da ni, ka dan jinkirta mun zuwa dan wani ajali makusanci, ka dan bani ƙarin lokaci dan in yi sadaka in zama cikin mutanen kirki. Allah ya ce wala yu'akhirullahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai jinkirta wani rai ba idan ajalinsa ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah mai ba da labari da abin da kuke aikata. Dan haka da yawa daga cikin waɗanda suke ɗaukar dukiyar su kashe a irin wannan hanyar sun jahilci sunnar rayuwa, cewa yau kake da shi, gobe ka da shi. Yaya kake gani idan ka tuno a tarihinka a lokacin da Allah ya jarrabe ka ba ka iya samun ₦10,000 ta kanka, ka tuna cewa sanda kake da kuɗi har wata mace can yar fim ka taɓa ba kyautar mota, kai kuma yanzu gashi ka rasa yadda za ka yi, wataƙila baka da na magani, ga 'ya'yanka ba lafiya, wataƙila baka da cikakken mahallinka, kuma gashi yanzu kai ba wanda zai iya baka, amma kai da ka ɗauki gingime mai mota miliyan 6 ka ba wani, baka jin tsoron wannan lokacin zai iya riskarka? Allah ba zai iya jarraba ka da wannan ba? Da haka jahiltar sunnar rayuwa yana cikin abubuwan da suke zuga wasu mutane suke ɗaukar dukiyarsu suke sa ta hanyar da bata dace ba. Daga cikin sababban da suke janyo mutane su yi almubazaranci akwai jahiltar hukuncin Allah subhanahu wata'ala. Mutane sun jahilci shari'a. In mutum ya san cewa hukuncin almubazaranci shine janyo ƙiyayyar Allah, tunda Allah ya ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, kai kada ku yi almubazaranci, Allah baya son almubazzarai. Haka in ka san cewa ɗaukar dukiyarka ka ba da hanyar da Allah baya so zai gadan maka da ƙiyayyar Ubangiji, zai ka aikata? Ba za ka aikata ba. In wanda ya ɗauki wannan motar ya ba da ya san cewa dalilin ba da wannan motar zai janyo kansa baƙin jini wajen Allah, zai janyo kansa baƙin jini wajen mala'iku, zai janyo kansa fushin Allah, zai janyo kansa rashin albarkar dukiya da ta zuriya ma in yi wasa, to ba shakka zai ji tsoron Allah, zai ɗauki wannan motar wataƙila ya ba babban limamin unguwarsu. In yi haka kuwa Allah zai albarkaci rayuwarsa da ta zuriyarsa da ta dukiyarsa, zai kuma shiga lamarinsa ya ba shi kariya daga dukkan matsaloli da zai iya fuskanta a dukiyarsa da rayuwarsa da zuriyarsa gaba ɗaya. Da haka wannan rayuwar da muke ciki wacce take cike da hatsarurruka, bai dace ɗan adam ya gaza wajen neman albarkar dukiyarsa da rayuwarsa ba ta hanyar yin abin da Allah yake so. Ka yi ɗin ma da wacce ta Allah ta cika, balle ka ƙyale bin abin da Allah yake so ka ɗauki dukiyar ka saka a hanyar da Allah zai yi fushi da kai. Da haka muna nasiha ga mawadata, ba a rasa hanyoyin da za a saka dukiya ba. Akwai hanyoyi masu yawa waɗanda ya kamata a ce ka duba: taimakon talakawan unguwarku, marayun unguwarku, masallatan unguwarku, limaman unguwarku, makarantu da ake buƙata, yankuna da ake buƙatar ruwan famfo, duka waɗannan guraren ka je ka samar, shi ya fi maka alkhairi. Da haka wannan nasiha ce ta gyara kayanka, ba nasiha ce ta cin mutunci ko tozartawa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gyara mana, ya sa mu cikin masu dukiya wacce take mai albarka, wanda za su yi abin da yake so ya da shi, ya kuma shirye waɗanda suka kaucewa wannan tafarki mai kyau. Ya Ubangiji, ka sa mu dace, ka kare mu daga fitintunin zamani. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.